تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfin Ta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Sajiya Sa'ako har da guzuri Hajiya Kubra ta ba su, wai ba ta so su je su sha wahala. Ita wallahi da sun biye mata ma fa ba za su wani waje ba. Yanzu haka ma ko inda za a ajiye su su kwanta babu. Ƙila sai dai a kai su sansanin 'yan gudun hijira wai su kwana saboda tsabar talauci. Cikin motar ma da ake tafiya haka kowa ya kama kanshi, musamman ma 'yan kankiya da suka lura dangin Hajiya Kuburan kowa na jin kanshi. Sai ba su biye musu ba aka ci gaba da tafiya haka. Hajiya Zainab za ta je amma sai zuwa gobe ɗin insha Allahu za ta bi tawagar anguna. Makullin fat ɗin nasu ya amsa daga hannun Hajiya Zainab, a hankali yake takawa yana mai bin ko'ina da kallo na sashin. Lallai aure rahama ne, sashin nashi kamar bai taɓa zama ciki ba, kamar ba fat ɗin nashi ba. Gashi dai har yanzu ba a canza tsarin ginin ba, falo ɗaya ne babba da single bedroom da kitchen sai toilet a cikin ɗakin. Amma ko'ina an ƙawata shi, hatta da filasta ɗin sai da aka kankare ta aka yi wata mai kama da ta duwatsu. Shi kansa sashin ya matuƙar ƙayatar da shi.
Kicin ya nufa a hankali yana tafe yana sakin dariya shi kaɗai. A tsakiyar kicin ɗin ya ja ya tsaya, hannayen shi duka rungume a ƙirjin shi. Komai na kicin ɗin ya tsaru, ga shi ba wasu tarkace, amma kai ka ce a ƙasar Turai ne. Juyowa ya fito a hankali yana mai shafa dining table ɗin da ke ajiye ta gefen kicin ɗin, da glass kawai ya raba su da kicin ɗin. Komai da ke falon kana iya hange daga kicin ɗin saboda zallar glass ne kawai abin da ya katange kicin ɗin da falon. Hakan ya sanya in dai ba curtains aka saki ba daga cikin kicin ɗin, kana hangen falo. Sai ya ƙara ƙawata falon, ga wasu irin kujeru da aka sanya set ɗaya ne, amma kayan set biyu ne a cikin shi kamar na gidan sarauta. Lallai bai ga laifin Dad ba da irin waɗannan kayan da ya sanya aka zuba musu. Ai tuwon girma miyar shi nama. Bedroom ya nufa kai tsaye, a hankali ya murza handle ɗin. Yana mai tura ƙofar cikin sanda kamar wanda wani abu zai kama. Makunnin ƙwan ɗakin ya kunna, ai sai ɗakin ya ɗauki walwali cikin wasu irin launuka. Shi ba shuɗi ba, shi ba fari ba, haka shi ba blue ba, shi ba ja ba, kamar dai rainbow haka hasken ƙwan ɗakin yake. Kayan da ke ɗakin 'yan ubansu kalar off-white, har da gadon shi ya ƙara jan hankalin shi, kuma ya ƙara ƙawata ɗakin. A hankali ya doshi gadon da aka lailaye shi da zanin gado mai kalar purple da sirkin baƙi-baƙi da fari haka a jiki. Kai ka ce wani ne zai kwanta saman shi a lokacin. Ɗosanawa ya gefe yana mai miƙa hannuwan shi duka da suke farare samɓal cike da gargasa. Ya fara shafa saman gadon. Fuskar nan tashi cike da murmushi. Wai nan da kwana 4 fa matar tashi na a bisa gadon ko kwance ko zaune wa ma ya sani. Kuka take ko dariya wa ma ya sani. Kawai dai abin da zuciyar shi ke hararo mashi irin zallar ƙaunar da zai nuna mata a ranar. Hakan ce ta sanya shi sakin dariya mai sauti shi kaɗai. Yana yi yana ɗan girgiza kai alamun abin ya mishi daɗi kenan. Toilet ya nufa, nan ma an canza komai, an jera komai kamar yadda ya buƙata. Ɗakin ya dawo yana mai jawo akwatunan da aka jera su reras kusa da gadon da suke kalar purple mai kyau da off-white jikinsu kamar dai kalar fentin da ke ɗakin. A hankali ya shiga buɗewa yana dudduba kayan. Kayan sun yi ba ƙarya fa. Komai classic one ne aka sanya. Kayan bacci ya ɗago yana mai imagining kayan a jikin mamallakiyarsu. Shi kaɗai yake sakin murmushi. Haka ya rufe ya maida su kamar yadda ya tarar da su. Ji yake kamar kar ya bar sashin. Sohan ta daban ce, shi ya yi imani komai da take burge shi yake yi. Yanzu ne ya tabbatar da cewa ai ko Bilal ma ba wata soyayya ya iya ba ko yake yi ba, tunda har zai iya rabuwa da matar tashi ya yi nisa da ita na tsawon wani lokaci. Abin da shi zuciyar shi ke raya mishi ba zai taɓa iya yin hakan ba. Haka ya ƙullo sashin ya nufi fat ɗin 'yan kankiya, inda a can ne ya tadda Hajiya Zainab ɗin. Ɗakin Kaka Zuwaira tana mata wasu aikace-aikacen. Ai ko da wa Allah ya haɗa Zuwairan ba da shi ba, nan fa ta shiga caccakar shi wai ango har ya fara ƙyallin goshi, ita fa gaskiya ba za ta yarda ba, domin ta lura wannan amaryar ita aka yi wa. Murmushi kawai yake yi kaɗan ya bi kada Murmushi kawai yake yi kaɗan ya biye mata ya fice saboda Hajiya Zainab tana wurin. Kuma ko ba komai yana matuƙar ganin girman ta da ƙimarta, saboda shi kanshi ya sani ita da mijin nata ba ƙaramin taimaka mishi ta yi ba wajen auren nashi. Kaya ya fita. Kafin ya fita sai da ya sake jaddada mata cewa ta shirya da wuri za su wuce a goben saboda yanayi na hanya. Da to ta bi shi rana mai ƙara tana mai ƙara yi mishi fatan alkhairi. Ta ɓangaren Maru kuwa kamar za ta yi hauka. Komai ya kwance mata, wai yanzu a ce yarinyar da ta tsana ita ce za ta hau shimfiɗar ya Amir ɗin a matsayin matar tashi. To ko bai ci abincin da ta barbaɗa mishi magani ba ne ba kwanaki. Ga Iro da ya matsa ma rayuwar tata, ba damar ya ganta sai ya yi kamar zai rungume ta. Kuma ko gaban wane ne, ya zauce a kan soyayyarta. Ita ko sauran ma'aikatan kuwa me za su yi masu in ba dariya ba? Ga Mama Talatu ta bi 'yan zuwa gidansu amarya balle ta samu wadda za ta rage damuwarta ta wurinta. Su kuma sauran 'yan aikin sanin rashin kunyar tata ne ya sanya su duka babu wani mai sakar mata jiki ko kuma ya jawo ta jiki. Sanin mugun baƙin halinta da na uwarta. Su dukansu babu wanda bai yi mamakin ganin sun doshi babbar masarautar garin ba. Musamman ma dangin Hajiya Kubra ɗin da.
Hajiya Sa'atu ko dama can ita Maryama baiwa ce a gidan sarauta kafin ta gudu daga nan ta koma can gidan Alhaji Mustapha ɗin. Kowa al'ajabi take yi suna mai bin fadawa da suke ta wucewa da hadimai a mota. Ga dawakai ta ko'ina sai harbin iska suke yi. A harabar gidan suka yi fakin dama tun da suka shaida tahowar tasu aka fara sanarwa a masarautar akan cewa ga dangin ango nan sun taho. Har kawo isowar tasu, haka suka tadda hadimai da jakadiya na jiransu. Ai tun fitowarsu a mota ake musu busa da kirari. Hajiya Sa'a da Hajiya Laila har gama hanya suke yi. Ga wasu furanni masu kyau da ƙamshi da ake watsa musu. An shimfiɗa musu jan kilishi suna tattakawa a bisa shi. Sai kirari ake yi musu ana barka da isowa. Su dai sai zare idanu suke yi da kallon mamaki suke kallon ko'ina. Abun fa da mamaki kamar a mafarki suke jin shi, suke kuma ganin shi. Har zuwa lokacin da aka yi masu masauki a wani tangamemen sashi da ke can ɓangare guda na masarautar. Da yake Umma ta san komai sai aka bambanta musu ɗaki. ‘'Yan Kankiya ɗakinsu daban, haka ‘yan uwan Hajiya Kubra ma. Sai dai duk fat ɗaya ne, ma'ana falon guda ɗaya ne cike da kayan alatu na more rayuwa. Suna shiga Hajiya Laila ta ja ta tsaya tun bayan da hadiman suka yi musu rakiya suka fice domin kawo musu kayan abinci kafin su gama a musu rakiya zuwa wajen Fulani. Ke Sa'a, wai ko dai mafarki nake yi ne? Nan ina ne Mudi ya kawo mu? Anya kuwa nan ne inda amarya da Maryama suke? Ni dai ban ga alama ba gaskiya. Hajiya Sa'a ɗin ce ta amshe zancen da cewa to ni ma dai wallahi Laila abin da zan ce kenan. Tunda na ga mun doso wurin nan gabana ke faɗuwa. Ya kamata fa mu kira Kubra mu sanar mata fa. Anya ba wasan kwaikwayo ne aka shirya mana ba? Kin san fa yaron nan babu abin da ba zai iya yi ba. Cewar Sa'a ɗin ta nemi gefen sofa ta zauna. Anty Fina ce ta shiga girgiza kai. Sauke Nasrin ta tana mai cewa a'a anty gaskiya kada a kira mom yanzu. A bari dai sai mun ga kamun ludayin abin. Ni fitsari ma ya cika mini mara. Bari in rage shi. Ta faɗa tana mai nufar toilet ɗin da yake ta gefenta. Rauda ce ta faɗa saman makeken gadon tana mai faɗin wash. Ni na ma gaji wallahi ga yunwa ina ji. Wai ba a fito mana da kayanmu ba ne daga boot? Mahaifiyarta wadda ta kasance dangin maman Hajiya Kubran ce, ta ɓalla mata harara. Ke ba ki ga inda muka zo ba ne? Kina nufin za ki rasa abinci a irin wannan gidan? Ta faɗa tana mai bin sashin da kallo. Su ko su Hajiya Sa'a sun kasa ma ko zama, balle su ji daɗi. Anty Fina na shigewa toilet ɗin ta zaro wayarta gami da danna ma ya Amin kira. Lokacin yana cikin abokanan shi. Su Bilal suna gaba-gaba wajen tsara yadda hidindimun za su kasance. Musamman ma dinar da take tasu bayan an kawo amarya. Zare jiki yana mai shigewa ɗakin da yake mallakin Bilal ɗin. Big sister, ya hanya, kun isa lafiya ko? Kai ba wannan ba. Nan ina ne Mudi ya kawo mu? Anya kuwa gidan su Suhan ne? Ta katse mishi maganar da yake. Dariya ya saki a hankali yana mai cewa to you are surprised, big sister. To ina ne haka Mudi ya kai ku? Ya faɗa shi ma cikin murmushi. Nan fa wata masarauta babba ce aka kawo mu, kuma kowa da ɗakinsa aka bashi Al'amin. Gaskiya ina ji Mudi fa bai san inda ya kamata ya kawo mu ba. Kuma shi ma nan da gani wata hidimar suke yi, ƙila shi ya sa suka yi tunanin mu ma baƙinsu ne. Shi ma da tsar numfashinta ya yi yana mai sakin dariya mai sauti. Aunty Fina, cool your mind. Nan da kika gani shi ne gidan su mahaifiyar Suhan, kuma gidan kakannin Suhan in fact. Kawai ki kallo kuma please kada ki yarda su kira Umma for now. Jinjina kai ta shiga yi kamar yana gabanta sai kuma ta ce zan sake kira dai angon Suhana. Shi ma to ya ce yana mai datse kiran ya kuma sakin murmushi yana mai rintse wayar tashi cikin tafukan hannayen shi yake faɗin yes. Tana fitowa ta sake tadda su dai yadda ta bar su amma yanzu an cika musu gaban nasu da kayan ciye-ciye. Babu abin da babu a wurin amma sun kasa taɓawa. Mamaki kawai suke yi har yanzu a tsorace suke. Ba su san wa za su kira ta yi musu bayani ba. Hajiya Kubra ce kuma ita ma in sun kira ta ba lallai ne ta san me ke faruwa ba. Tunda ba su ga alamun ta sani ɗin ba. Da ko da guzuri ma ba za ta haɗo su da shi ba. Ta ɓangaren 'yan Kankiya ɗin ma hakan ce sai dai su sun kira Hajiya Zainab ta jaddada musu komai. Ai ko nan suka hau murna yaron nasu ya yi dacen mata ta ɓangare guda kuma Jinjina abin suke yi yanzu a ce har Alhaji Mustapha ya san da hakan, amma bai faɗa musu ba. Ai da ko wani abu ne sun riƙo saboda dai a yi abu duk a mutunce. Mama Talatu kuwa kamar za ta yi bindiga duk ta ruɗe har sai da suka kula suka yi mata magana suna mai cewa ta saki jikinta. Nan duk ɗaya suke kamar can. Ba su da maraba da kansu. Ba su da maraba. Su kansu mamaki suke yi har yanzu ba wai don a bakin Zainab suka ji ba. Da ba za su taɓa yarda ba saboda har yanzu ba su ga wasu masu kama da su Umman Suhanan ba. Sai da masu shaida musu aka yi akan su ci abinci su huta. Za a musu iso wajen Fulani. Amarya ce dai ba za su samu ganinta ba sai zuwa gobe wajen kamu. Domin zuwa yanzu ma an ɗauke ta an maida ta sashin mai martaba. Ita kaɗai, ko su Afnan da Jidda sai dai su kira ta ta waya. Komai suke yi jiki a matuƙar sanyaye suke yin shi, musamman ma Hajiya Sa'a Anty Fina tana kiran Afnan a waya sai ga ta da gudunta. Ɗakin 'yan kankiya ta fara shiga, su da yake iyayenta ne ta shaida musu gaskiyar komai, inda tsabar mamaki ta sake cika su. Mama Talatu har ƙwarewa take yi da abinci amma duk da haka babu wanda ya kawo komai a cikin ranshi. Ɗakin su Anty Fina ta nufa amma ko da suka tambaye ta da yake Afnan taƙadariyar kanta ce. Ga wayo sai bata faɗa musu komai ba kawai dai ce musu dai ita ma har yanzu bata gama fahimtar komai ba kawai dai abin da ta sani Sohan da ummanta suna gidan kuma suna kamar yadda suka ga komai a girmamance haka su ma ake musu tun zuwan nata gidan. Nan fa suka sake shiga komar mamaki har yanzu an rasa mai kuzarin ma kiran wani domin ya ji tabbaci. Hadiman da aka tura musu sai sallamarsu suka yi domin duk wannan jin kan ga dukkan alamu sun zo inda aka linka su komai. Saboda har yanzu ma ba su ga wata mace da ta amsa sunan matar gidan ba. Wai ku ji ma sai an musu iso wajen Fulani sannan su ganta. Hidima ta rincaɓe ga Hajiya Kubura tana ta jiran kiran su Laila ɗin amma har yanzu ba wanda ya kira ta. Cikin ikon Allah kuma ta kira su dukkansu ba ta samu ba. Sai zuciyarta ta raya mata cewa sun shige ƙauye inda babu network. Hakan ta sanya ta dinga sakin tsaki ita ma ba ta tunanin idan za ta iya daurewa hidimar nan a gama ta lafiya. Ga baƙi ko ta ina ɓullowa suke yi musamman ma yau ɗin da gidan har ya ɗinke da jama'a kuma manyan mutane. Sai lokacin ne ta fara fitowa, mulki da iko take bazawa Hajiya Zainab na ganin haka ta ja baya da lamarin. Duk wani abu da zai kawo fitina in dai ta fanninta ne insha Allahu ba za a same shi ba. Musamman ma saƙon Alhaji Isuhu da ya iso kunnenta ɗin na cewa su bi komai a hankali, a samu a gama lafiya. Hafsat ma ta tare a gidan bacci kawai ke maida ta gida. To shi ma Sadiq ɗin yana wajen anguna kullum suna tsare-tsaren su. Musamman ma har da suka shirya yadda suka shirya wa ango idan an kawo amarya. Busu-busu Hafsat ɗin ta kira ni a waya, ni ko ina cikin wani ɗaki da zan iya kiran shi aljannar duniya. Sai zare idanu nake yi ni ɗaya tsinkiyar ragi. Zuwa yanzu ma an gama mini gyaran jiki kuma ko kwalliya ba a mani ba. An ce har sai ranar kamun. Ba a barin kowa ta shiga inda nake daga Fulani sai Umma na. Ko sauran matan sarkin ba sa shiga ban san dalilin hakan ba. Na bar ma raina dai cewa domin gidan masarauta ba gaskiya mutane suka cika ba. Ya Amin ma da ƙyar muke samu muna waya shine dai ba shi da time amma ni yanzu ai ba abin da nake. Daga in ci sai in kwanta. Kayan gyaran can ciki kuwa har na gaji da sha daga na gargajiya har na Turawa. Mamaki ma nake yi idan jakadiya ta matsa mini akan cewa in sha sai kunya ma ta kama ni. Idan na tuna cewa wai wannan gyaran da ake yi mini duk dan saboda ya Amin ɗin ne. To ni ta yaya ma zan iya kwanciya gado ɗaya da shi ne ma wai? Na ƙara murjewa, na ciko na yi ɓulɓul. Ni kaina yanzu dukkan abin da zan aiwatar cikin aji nake yin shi. Ga wata sarauta da take yawo a bisa kaina musamman ma yanzu da na gane lallai na cika gimbiyar fa. Inda a ce tun tashina na tsinci kaina a cikin wannan rayuwar, Allah kaɗai ne ya san irin shuhurar da zan yi. Yanzu ko Hajiya Kubura za ta yarda ta amshe ni a matsayin surika idan ta fuskanci ko wace ce ni ko da yake ya zuwa yanzu ma bana tunanin idan bata san ko ni wace ce ɗin ba.
Kayana ne aka shiga shigo mini da su ɗinkakku, dama tun zuwa na gidan mai ɗinkin ya zo. Jakadiya ta auna ni, ta kai mishi awon. Kayana ne na ji da gani na faɗa, laces ne ma masu kyau da tsada da materials masu masifar kyau. Sai atamfofi manya da zan iya cewa babu ta ƙasa da 50,000 a ciki. Kowanne set sun zauna ɗas a jikina. Kusan kala 30 ne. Sai set ɗin takalma kala 15. Kowanne da jakar shi mai ƙyalƙyali irin ta amare da ɗaukar ido. Kowanne kaya da sarƙa da ‘'yan kunnensu. Sai alkyabbu masu kyau set biyar da gyaluluwa su ma masu kyau. Sai hijabai biyar su ma akwati set ne mai guda 10. Kayan kwalliya su kansu akwati biyu ne, sai innerwear su ma masu yawa. Komai dai za a iya cewa mai kyau ne wadda sai 'yar wane da wance. Abin da ke bani mamaki, har yanzu ban ga wani daga dangin mahaifin nawa ba, ko mutum guda, duk da dai ina ji ana ta faɗa cewa ya rasu. To ko ba ta shi da dangi ne? Kuma har yanzu an ƙi barin wata ƙofa da wata magana za ta iya tasowa, balle har in ji. Duk da irin gatan da nake samu, hakan na ƙara ɗaga mini hankali. Kada dai a ce akwai wani abu ne da ake rufe mini, domin sanin kaina ne na san cewa dangin mahaifin nawa su ne dangi, duk da su ma nan ɗin dangina ne, amma ba kamar a ce dangin mahaifin nawa ba. To ko ya zan ji duk lokacin da aka nuna mini wani aka ce yana ɗaya daga cikin dangin mahaifin nawa? Sai zuwa dare ne suka gama hidindimunsu suka huta tare da yin wanka suka yi sallah. Sai da aka tabbatar sun gama dukkanin abin da za su yi ɗin ne jakadiyar ta isa sashin. Haɗi da kuma gaida su, sannan ta yi musu jagora zuwa sashin Fulani. Dama ita Afnan tuni dai ta koma ɓangaren amaren, inda ta ja su Huda da sauran 'yan matan da aka zo da su daga Kankiya. Yanzu 'yan matan amarya sun zama su takwas kenan. A sashen Fulanin aka shigar da su, falo na uku aka zaunar da su, yayin da jakadiyar ta shige can ƙaramar fadar Fulanin domin ta nemi izinin shiga da su. Da kallo suke bin sashen Fulanin, ikon Allah, an narka dukiya kamar ba a so. Duk da cewa can gidan Hajiya Kubran shi ma ƙarshe ne wajen haɗuwa, amma sai suke ganin kamar nan ya fi can. Su dukansu mamaki suke yi har fitowar jakadiya tana mai rissina musu, take ba su izinin shiga. A hankali suke takawa har zuwa cikin 'yar fadar, can ƙurya suka hango Mama Fulani zaune da wata mata gefenta. Sai wasu mata biyu su ma zaune bisa tasu shimfiɗar ta kilisai. Fadar ta matuƙar haɗuwa kamar ba a Najeriya ba, komai na fadar kalar ja ne da royal golden. Gefen inda aka yi musu shimfiɗa ta wani ƙaton darduma suka zauna. Yanzu fa duk sun zama ɗaya, kuma ba ka bambance dangin Hajiya Kubran da na Alhaji Mustapha ɗin. Domin duk wannan girman kai ɗin sun fara ajiye shi domin sarauta daban take. Gaisawa suka fara yi cike da girmamawa, cike da izza. Fulani ke amsawa haɗi da sake yi musu barka da zuwa. Yayin da ta ba su damar su gaida uwar amaryar da take zaune gefensu. Duk da dama ita ɗin tasu ce. Da tsabar mamaki suke kallon Umma wadda ta ɗago tana mai haske su da murmushi cikin fararen haƙoranta. Barkanku da isowa. Abin da Umma ta faɗa kenan, fuskar ta ƙunshe da murmushi irin na sarakai. Ai cikin rawar baki suka shiga amsawa Hajiya Sa'a, sai zungurar Hajiya Laila take yi. Ita ma sai zungurar ta take yi alamun ta bari. Yanzu Maryama ce ta koma haka? Abin da kowa ke rayawa kenan a cikin zuciyar shi. Sauran matan sarki ma sun musu maraba da zuwa inda ta gabatar musu da su. Umma ce kawai bata ambaci yadda suke da ita ba. Hakan ne ya ƙara ɗaure musu kai. Musamman ma kalmar da ta faɗa na cewa muna mai muku matuƙar murna da yaron naku zai auri 'yar gimbiyar masarautar tamu. Hakan abin alfahari ne da kowa, kuma mu ma muna mai jin daɗi da murnar samun siriki da muka yi na yaron naku, abin alfaharin duk wani matashi da ke faɗin ƙasar. Da fatan za ku koma sashin naku ku sake hutawa har zuwa gobe, inda za a gabatar da kamun wanda masarauta ce ta shirya shi domin taya waɗannan ma'aurata murnar auren nasu. Baki a sake suke kallonta, ita dai Umman ba abin da ta iya faɗa sai faman murmushi da take dokawa kamar ma da biyu take yin shi. Kuma tsaf ta kula da diriricewar da mutanen nata suka yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.